Dan daga tula na da girman Allah, yau ma sai na ma hukunci da an tashi da sai na ma hukunci kafin ma
Ga dambanan za a taka tsakanin Bahagon Mai Takwasara da kuma
wallahi dambe babu gata ga damben na Shagon Habu Daga ɓangaren arewa sai Bahagon Mai
Sakwara Shagon Habu da ɓangaren Jamus. Za a taka wannan dambe daga jihar Katsina Dikko, kuma a gidan wasa na Dr. Mamman Shata, wato Open Air Theater da ke jihar Katsina Dikko, nan da za a taka wannan dambe kamar yadda kuke gani. Mu kuma dambe zalla mu ɗauka mu yaɗa da Allah.
Kai Bahagon Shamsu.
Mabuta wannan dambe.
To shi kenan, mu dai mu je dambe, mu je dambe.
Alƙalin wasa.
Autan nan yana kallon abin da ya saka.
Makwarwa shine alƙalin wannan wasa, kuma ya busa domin fara wannan dambe.
Yana kallon autan nan Cikin dambe ake, wallahi cikin dambe ake. Ɗan yaro yana ɗauka, Abdul yana ɗauka. Wallahi duk wanda ya zaka buge shi ya tafi zagaye. Na rage da Allah sakwara mai unguwa na filin polo yana kallon ka. Alhaji Nasiru Wando yana kallon ka. Wallahi ba gwamnati kwatara alai kana kallon ka. Wallahi ciyaman Alhaji Lola da Kare yana kallon ku. Ko ne ne hoto ya ce a gaba na za a yi Na ma'azu yana kabula ba daga nan.
Sakwara. Bahago ya kai
Wallahi tsanar bin mahaukata gudu mai lafiya gudu. Ba gwamnati kwatara na ɓangaren gurmada.
Bahagon Mai Takwasara.
Sakwara na shago Abu na ɓangaren kudu. Wallahi ana dambe, na rantsa da Allah wannan dambe kada ta ga inda La ilaha illallah.
Bahago ya Sakwara ya ci ƙasa. Bahagon Mai Takwasara ya buge sakwara. Bahagon Mai Takwasara ya buge sakwara. Bahagon Mai Takwasara ya tatakura, ya yi duku-duku, ya rubuta masa sakwara hannu, ba a je ko'ina ba, sai dai daga sakwara ya yi faɗuwar yan bori, ya yi kwance-kwance, ya yi kwance kwana, sai dai daga shi kuta ƙasa ya kai. Bahagon Mai Takwasara, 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 Bahagon Mai Takwasara ya riga ya yi ɓanna. Lalle aikin mutum ya bar mai kai, wai dan ka a gane ba nashi ba ne. Haka na ji an iya magana da faɗi. Bahago ya riga ya san aikin shi, ya iya ya huta, ya tattakura ya rubuta mai hannu, ba je ko ina ba, sai muka gashi ƙasa. Ana shi kiyaye. Ku biyo mu gaba dan ganin wace dan bace za ta faro a wannan gida na Dr. Mamman Shata da ke birnin Katsina Dikko. Dambe zalla mu ɗauka mai haɗa da dala. Masoya na ta yi ma Bahagon Mai Takwasara alheri, domin kuwa ya rubda ma sakwara hannu, sai dai muka gai ya yi kwanciyar hwai-hwai ba an kara ba, na ga ya yi juyi kamar waina, muka ce wai ya zube lahi, aikin gama ya gama. Bahagon Mai Takwasara ga can ɗan moyi mawaƙin dambe yana zagayawa da shi domin a ga yadda za ta kasance da masoya suna mashi alheri bakin yayi. Ta ɗauke wuta, arewatawa ta ɗauke kamar yadda kuke gani, sun yi zugum, sun yi gwanjam kamar ruwa ci su, amma kar ku damu dan ba ne, ai kuma kuna kashewa a faɗi warwas har a ɗauka ba rai. Ga sakwaracen shi ma yana zagayawa cikin masoya domin ya samu abin da ya samu. Daga gidan dambe Dr. Mamman Shata, jihar Katsina Dikko, ake kamo kuwa na shahararrun wasanni, inda mu kuma dambe zalla mu ɗauka mai haɗa da Allah. Kuna gani? Dambe zalla muke wannan aiki ba fashi. Mai son kallon dambe ya biyo mu dambe zalla don ganin yadda ta kasance. Ga dambe Bahagon Shamsu daga ɓangaren arewa da Bahagon Mai Takwasara.
Wallahi a ya gama shi aiki.
Makwarwa!
A ya gama.
Shi aiki a ya gama shi aiki a yau mun girman gari cewa maguda ne dille a dille maganin wata dole ko da da ake haɗa kura dole in dare.
Kwarwa! Bahagon Shamsu, Bahagon Shamsu da Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Shamsu da Bahagon Mai Takwasara,
To a ya gama shi aiki akwai da mura ya gaba ha. Bahagon Shamsu, Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Shamsu, Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Shamsu.
Bahagon Shamsu, Bahagon Mai Takwasara. Yaro ya taro maka shi jidali, yaro ya taro maka shi jidali, ya taro maka shi jidali.
Yaro ka gudu
Wallahi.
ya yi ba haɓar mai takwasara. Ayo, kada wanda gardama ta ƙare, kada wanda gardama ta ƙare. Na faɗa maka ga rufe. Alhaji Safin ma.
Bahagon Mai Takwasara ya ce matakala daga sama har ƙasa, ya ce bai da wani gagarere, ya fara daga sama har ƙasa, matakala ya mai da su, ya tattake yana wucewa, dole da kare, ya nemi alheri. Bahagon Mai Takwasara ya zama jidali. Bahagon Mai Takwasara ya zama tashin hankali ga arewa, domin ko ya bi sai ya sa salayi, ya ce matattakala ya bi kowa ya take daga sama har ƙasa. Duk wanda ya taho ya ce a bar shi taho, duk wanda ya zaburo ya ce a bar shi kawo, ya je yana so ya taka kama kamar ya kaɗanya. Allah shi kyauta ɓace rana, Bahagon Mai Takwasara
Kai, kafin ya rage ba wani yana. Sai aka ci buɗe.
ya mata da damban baki ɗaya, domin kuwa na ga mutanen arewa lamarin bai musu daɗi ba, sun tashi daga wannan dambe ya hana su huncewa. Allah shi kyauta.
Yaƙi noman sarki.
Bahagon Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, dambe zala mu ɗauka mu yaɗa da yadda Allah. Kamar yadda kuke gani ya ta da gidan dandoli, amma fa da yaƙin hannu. Ya ta da gidan baki ɗaya, amma fa da yaƙin hannu. Bahagon Shamsu ya ja maka tashin hankali. Bahagon Shamsu ya ja maka tashin hankali. Domin kuwa da aka tattakura aka rubuta mai hannu, sai dai aka ɗauke shi ba rai, ana ta kanikanci bai tashi ba. Ya tashi da ƙarfin hali yana layi, sai dai warau-warau, sai dai takau-takau, sai dai falau-falau, ya yi duma-duma, ya kasa tsayuwa da ƙawarsa. Allah shi kyauta. Bahagon Shamsu sai da mawaƙi ya ce karkaja, karkaja, kada ka ja, kada ka ja, amma ya riƙe da dole sai da ya ja. Daga ƙarshe ya yi faɗuwar 'yan bori, aka ɗauke shi rai hannun Allah. Daga gidan dambe na Dr. Mamman Shata da ke jihar Katsina Dikko, na ake kawo muku wannan shahararrun dambaye.
Mu kuma dambe zalla mu ɗauka da haɗa da Allah. Ku biyo mu dan ganin wace damba ce a gaba, ko kuma akwai yiwuwar Mai Takwasara ya tare damban a yau. Allah shi kyauta.